Assalamu alaikum, hello guys. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku cika day 3 attendance. So first of all, sun ajiye muku link na wannan attendance din a description. Sannan kun shiga cikin WhatsApp group, za ku ga wannan link kamar yadda kuke gani, gashi na nan gurin. So ga waɗanda ba su ga link din ba kuma, za su shiga cikin browser nasu kamar haka. So ku dinga amfani da Google Chrome, ku daina amfani da wannan Google din, ku dinga amfani da Google Chrome. Although in kun yi da shi ma zai yi, amma dai ku dinga amfani da Google Chrome, zai fi sauri. So kuna shiga cikin Google Chrome naku kamar haka, sai ku danna new tab ɗin nan. So in ya fito muku kamar haka, sai ku rubuta a kamar yadda kuke gani, ku rubuta wannan address din: bit.ly/onthejob_daily. Wannan minus din shine muna kiran shi underscore. So wannan HTTPS ɗin nan ba sai ku rubuta shi ba, saboda wannan ne Hypertext Transfer Protocol secure ne, ba dole sai an rubuta shi ba. So kuna rubuta wannan, sai ku rubuta, sai ku danna wannan alama ta enter. Kai tsaye zai kawo ku waje kamar nan wurin, kamar da kuke gani. So a nan kasa ga inda aka rubuta choose. Wannan steps na day 1 da day 2 har zuwa day 5, kusan steps din ɗaya ne kawai. Bambancin, in kun sa wannan link din, za ku zo nan. Tunda day 3 ne, sai ku danna "This is my third time attending the training", sai ku danna shi. So sai ku danna next. Bayan kun danna ne, zai fito muku kamar haka. Sai ku danna nan gurin, sai ku zaɓa date na yau. Date na yau za ku sa, tunda yau ne aka koyar, sai ku sa shi kamar haka. A nan gurin ma sai ku sa email address naku. Duk steps din suna nan kusan ɗaya, bambancin kaɗan ne. Sai a nan full name naku, za ku sa shi a nan gurin kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina sa full name ɗina nan. So daga nan kuma nan phone number, sai ku sa phone number ku. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa phone number ɗina. Sai a nan local government naku, local government area, sai ku rubuta. Ya danganta wani state kake, wani local government kake, sai ka rubuta. Sai a nan state, sai ku danna shi shi ma. So bari zaɓa, ni ina Taraba. In kana Yobe, in kana Oyo, ko ma ina kake, sai ka zaɓa. What specific topic or activities were you most helpful to? So anan kun ga topics anan suka sa. Sai ku duba day 3 na ku, me aka koyar da ku a day 3. Abun da aka koyar a day 3 shi za a sa, ba abun da aka koyar a day 2 ko day 1 ba. Abun da aka koyar da mu a day 3 yau shine a Malam Gaddafi ya yi bayani akan business ideation da entrepreneurship. So a nan wurin za mu sa bidiyo a business ideation, inda ya ce business ideation is the process of generating, developing and business idea. So a nan wurin abun da za mu sa business, za mu sa wannan ne kawai, za mu sa business ideation ne a wannan wajen kamar yadda kuke gani. A mu rubuta business ideation. So bayan mu rubuta business ideation, sai mu zo mu danna nan wurin inda suka rubuta "How far have you gone with digital skill certification?" Sai ka danna nan. So a nan ina so na yi bayani. Day 1 an sa 20, day 2 an sa 40, day 3 an sa 60. Wannan wurin abun da yake nufi shine a digital fundamental digital marketing certification, wannan wanda Malam Gaddafi ya nuna mana yadda ake amfani da shi, har ya mana ɗazun ya mana yadda ake sign up, shine fa anan zaka duba wani steps kake, wani step kake, zaka zaɓa step da kake ne, ba a sa zero. Idan kana 20 steps sai ka zaɓa, in kana 40, in ma kana 60 sai ka zaɓa. Ba wai zaka zo ka yi selecting na number kai tsaye ba ne. Idan kuma baka fara ba ne, sai ka sa 40 ko 20, sai ka je ka yi. Don wannan certificate yana da matukar muhimmanci, sai da shi a wannan program din zai cika complete. Sai kana da wannan certificate kamun nan wannan program din ya cika complete. So a nan gudun sai mu zaɓe 60 kamar yadda kuke gani. So sai mu danna submit. So kamar yadda kuke gani, gashi na ya tafi. Sannan kada ku manta, mutum ɗaya zai iya yi wa mutane sama da 10 ko su nawa ne, a muddin ka san email nasu da phone number su, za ka iya musu. So kamar yadda kuke gani a kasa inda suka rubuta "Submit another response", za ku iya submitting na wani. So duka duka nan na kawo ƙarshen bidiyon. Sai ku liking video, ku following. Wassalam.